Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hukma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Momi take cewa Aisha, ya kamata ki gaya wancan yaron magana, ya kamata ki yi wa wancan yaron magana, me yake da suna, za a je a ga inda za ku zauna saboda a san yanayin kayan gadon da za a saya. Kada a siya kuma a zo a yi asara, su yi yawa ko su ƙi shiga. To Momi, ta faɗa kawai, ita bata san ma ya ake cewa ba, bata san ta yadda za ta gaya masa wai za a je ganin waje ba. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Har washe gari bata yi yunƙurin yin komai ba, bai kuma zo ba, don yakan ɗauki lokaci kafin ya zo ɗin. A daren kwana na uku da maganar, Momi ta sake tuntuɓar ta. A sannan Asma'u na wajen. Ke, idan za ki masa magana ki masa, idan ba ki iyawa ni ina da lambarsa sai na kira shi na shaida masa, cewar Asma'un kanta tsaye. Ganin bata kula ta ba ta sake cewa, abin da dai kike gudu duk tsiya sai an je an gano. Bar mata wajen tai, don ita duk bata da lokacin ire-iren waɗannan. Tana tsaka da goge kayan sawarta da ta wanke ɗazu, wayarta ta ɗauki sowa. A sannan yana zaune cikin balcony ɗinsa, sanye da farar t-shirt ƙal mai ƙaramin hannu da farin trouser. Aiki yake cikin system ɗinsa, idon shi ya kai kan wayarta da ta bashi. Sai a sannan ya tuna ma da abin da ya faru. Rabon shi kuma da ita tun ranar. Ko ya kira ya yi pretending kan wayarsa Bibo da ya baro a hannunta, bai yi ba, hakan ya sa shi yanke shawarar kiranta. Wannan karan da layinsa da yake amfani da shi ya kira, ba layin da ya ware ba. Cikin sanyin nan nata ta yi sallama, idanuwansa ya ɗan lumshe kaɗan sannan ya buɗe su. Karon farko da ya soma kiranta a waya tun da suke tare. Amsa sallamar ta ta yi, sannan shiru ya biyo baya dukkansu. Ba ki gane da wa kike magana ba kenan? Ya tambaya a sake. Murmushi ta saki kaɗan, sai da ya kuma magana ta ce, sai da ya kuma magana ta gane waye. Na gane mana, ta faɗa cikin sanyi. To waye? Ɗan shiru ta yi kaɗan sannan ta ce, yaya ne. Kin yarda kin bani matsayin yayan kenan? Murmushi kawai ta saki, don har ga Allah kallon yayanta take masa. Bai damu da amsar ta ba ya ɗora da, kira na yi na baki haƙuri kan rashin kawo lefe. Kayan ne har yau basu gama haɗuwa ba. Ki yi haƙuri, ina ga sai bayan an ɗaura aure za a kawo ko a ajiye miki can gidan da za ki zauna. Babu komai, babu wata damuwa. Ni dama ban sa ka haɗa lefe ba, ta amsa masa a nutse. Au, haka ake auren budurwa? Ko da yake ni yaya nake, amma ai duk da haka ai ni miji nake a idon duniya ko? Zan ƙoƙarta na yi miki daidai ƙarfi na insha Allahu, ba zai gagara ba. Ba damuwa. Yanzu ma Momi ce, sai kuma ta kasa ƙarasawa. Haka take jin nauyin faɗin abun. Biron hannunsa ya ajiye, ya miƙe ƙafafuwansa yana shafa kansa da hannu guda. Hakan nan yake jin daɗin sautinta. Momi ce meye? Allah ya sa ba wani matsala ce ta faru ba. Kai ta girgiza kamar yana wajen. A'a, wai za su ga gida ne. Ya salam. To, ya furta kamar da gaske ya ɗan ruɗe ɗin. Kamar da gaske ya ɗan ruɗe ɗin. Duk sai ta ji babu daɗi. Tana kallon kamar zai taimaki rayuwarta ne shi, kuma gashi ana son ƙure shi da sanya shi cikin takura da matsala. Duk don saboda ita, duk don saboda ita. Babu damuwa, kamar ranar yaushe suka ce za su je? Ban sani ba ni ma, kawai dai yau kwananta 3 da gaya min. It's okay, shikenan. Zuwa anjima ko gobe zan kira ki na gaya miki ranar da za su zo ɗin. Tom, ta faɗa cikin sanyinta da ya saka shi lumshe idanu. Haka kawai yake son yanayin muryarta kamar ta yara saboda zaƙinta.
Yana katse layin ya soma lalubar wata namba da ya tanade ta saboda irin wannan ranar. Yana kira babu jinkiri aka ɗaga. Bayan sun gaisa ya bashi umarni sama masa gida tare da gaya mishi irin yanayin gidan da yake so. Unguwannin ma ya lissafa masa, ya zaɓi ɗaya daga ciki. Daga bisani suka yi sallama, ya ajiye waya ya ci gaba da aikinsa yana murmushi. Shi kansa idan ya tuna yadda plan ɗinsa ke tafiya, dariya yake baiwa kansa. Bai zaci abin zai yi tsawo har haka ba, haka kawai ya ji sha'awar ci gaba da yi har zuwa yau, kuma bai ga komai tattare da Aisha na raini ko ƙyama ba. Duk da cewa ba shi da yaƙini ko tabbas ita ma a kanta. Bai sani ba ko yanayin rayuwarta ne ya sa ta zame masa hakan, amma ko ma meye, saura ƙiris komai ya zo ƙarshe, kuma lokaci zai nuna. Sai da ya kammala komai ya zo kwanciya sannan ya tura mata text ɗin cewa gobe ko jibi idan sun shirya su yi masa magana ya zo ya raka su. Ya kashe wayar tasa ya soma addu'ar bacci. Yana cikin shafawa wayar shi wadda ita kaɗai ta rage bai kashe ba ta soma haske. Ramla ce yake kiransa. Sharewa ya ci gaba da abin da yake yi. Sai dai har ya gama ɗin ba ta daina kiran ba. Tilas ya saka shi ɗagawa ya kara a kunnensa. Ajiyar zuciya ta saki kafin ta ce komai, don har ta fidda ran zai ɗaga. Khalifa na wahalar da rayuwarta. Bata taɓa tsammanin za ta masa irin wannan soyayya ba. Da bata bari abin da ya faru ya faru a baya ba. Yaya Khalifa, yaya aka yi? Ya tambaya ba tare da ya amsa ba. Har ga Allah tana takura masa fiye da kowa a cikinsu. Baya son mace mai naci sam. Ka yi haƙuri don Allah. Laifin wani fa baya shafan na wani a rayuwa. Ina son ka, yaya Khalifa. Ka sani ina tsananin son ka. Please ka bani dama mu zama abu ɗaya, mu shimfiɗa rayuwa mai kyau da inganci. Ki yi haƙuri, bacci nake ji, idan na tashi I will call you back. Katse layin yayi ya kashe wayar baki ɗaya sannan ya kwanta. Sai dai maimakon bacci ya zo, sai rayuwar da suka taɓa yi a gidan su Ramla ɗin wasu shekaru can baya suka dinga dawo masa daki-daki. Cikin lokaci ƙanƙani idanuwansa suka kaɗa, yana kwance rigingine hannayensa haɗe a ƙirjinsa, sai ya canza yanayin kwanciyar tasa zuwa hannun daman shi, yana ta'awizi don kore shaiɗan daga ci gaba da tunzura shi da tuna masa abin da ya riga ya shige. A hankali temper ɗin nashi ta dinga sauka. Gajiyar ranar ta lulluɓe shi. Nutsatsen bacci ya sauka a idanuwan shi. Sai dai bai jima da fara baccin ba yayi mafarkin Aisha na kuka. Kuka take sosai ba tare da ta ce wani abu ba. Abin da ya sake tada shi kenan. Alwala ya je ya daura ya tada sallah yana jujjuya mafarkin cikin ran shi. Tabbas akwai abin da yake damunta. Haka zuciyar shi ta bashi. Tausayinta sosai yake yi. Yana jin tamkar ƙanwar shi. Da wannan bacci yayi awon gaba da shi. Tun da Aisha ta ce za a je ganin gidan, Asma'u ta hana kanta tsaye, ta hana kanta zaune. Motsi kaɗan sai ta ce za su je su ga mansion house ɗin Aisha. Har sai da Momi ta gaji ta ɗan kwaɓe ta. Ranar da za a je ɗin ita ce ta yi driving ɗinsu. Su Anti Halima ne, Anti Kubura, sai Anti Lubabatu, sai Inna Laraba, Anti Safiya ce kawai bata samu zuwa ba saboda Al'amin da ta kai asibiti ranar baya jin daɗi. Babu wani danginta ko ɗaya, babu wani da za ta kira shi nata ƙwaya ɗaya. Haka tana ji tana gani Asma'u ta sanya wa mota key suka fice bayan ta saki waƙa cike da nishaɗi. Da kanshi ya so zuwa, da kanshi ya so yi musu rakiya, sai dai kuma a ranar yana da baƙi da za su zauna meeting da su. Tilas ya wakilta ɗaya daga cikin manyan yaran shi ya musu jagora. Ƙaramar kyamara ya bashi wanda ya jona ta a system ɗin shi, ta yadda zai dinga ganin duk abin da ke faruwa har su dawo. Misalin ƙarfe 3 da mintuna suka shigo unguwar. Tun daga ƙofar layin Asma'u ke taɓe baki tana faɗin, "Tab, unguwa ce da ta tara marasa shi ƙwarai, kusan babu wani gida ƙwaya ɗaya da zaka nuna wanda zai alamanta maka akwai maiƙo ko dukiya a gidan." Wasu daga cikin gidajen ma ƙofar buhu ne ɗaure ko labule a jikinta. Ƙofar gidan wani ƙasa ɗan rakiyar ya tsaya, hakan ya sanya Asma'u ita ma yin fakin, sannan suka fito gaba ɗayansu suna ƙarewa unguwar kallo cike da ƙyama kafin daga bisani su mai da idanuwansu kan gidan. Ɗan rakiyar ne ke kicin buɗewa. Ganin ginin ƙasa ne wanda ya sha fentin siminti da makuba, ƙofar katako irin ta da ta katako sosai maƙale da katangar gidan wanda ke nuna ta nan zaka shiga zuwa ainihin gidan. Kallo ɗaya zaka yi wa gidan kasancewa ba sabon gini ba ne. Kowanne idanuwansa kan gidan suka isa bakin ƙofar. Asma'u ce ta dubi ɗan rakiyar. "Ka ga malam, ba sai ka yi wahalar saka mukulli ba ka buɗe wannan ruɓaɓɓiyar ƙofar.
Da ƙafa ma buɗewa za ta yi. Ta ƙarasa faɗa tana ɗaga ƙafarta ta daki ƙofar. Ƙasa da ƙura suka biyo ƙofar suka yo kanta. Hakan ya sanya ta yi yunƙurin ja da baya. Ita kanta mamaki take cikin zuciyarta. Sam bata yi tsammanin talaucin yaron oga ya kai har haka ba. Wani ɓacin rai ya sake lulluɓe ta da haushinsa. Ya san haka yake har ya zubda mata ajinta ta jera da shi, ta haɗa muhallin zama da shi. Lallai iya zaman da ya sa ta yi da shi ba ƙaramar cutar ta ma ya yi ba. Bata san mutane nawa ne da suka santa suka kuma san shi suka gansu tare ba. Ta tabbata wasu sun mata dariya. Da ƙyar ya iya samun ƙofar ta buɗe, ya tura kai ciki suka biyo bayan shi. Tsukakke kuma dogon soro suka fara ratsawa mai ɗauke da rufin azara irin ta da. Idan ka ci gaba da jumurin cusa kai zuwa cikin gidan kuwa, tsakar gida ne mai faɗi da yalwa wanda aka yi wa daɓen ƙasa. Durƙusasshen banɗaki jere kusa da kicin, sai ɗakuna manya falle biyu. Indo ba a manta gida ba, cewar Anti Halima. Daga kai kawai Inna Laraba ta yi, ta kalle ta ta ɗauke kanta. Wato shi ɗan ƙauye ba mutum ba, tana da yaƙinin har ga Allah Daddy bai san duk wainar da ake toyawa ba. Duk da cewa ba ta gidan, amma tana katarar riskar wasu abubuwan. Ta yaya Aisha, yarinyar da ta yi jami'a take zaune cikin birni shekara da shekaru, za ta yi aure cikin wannan gidan ta kuma zauna a ciki? Ta ina za ta iya taimakawa rayuwarta ta fidda ta? Ha ha ha, ai ta zo inda ya dace da ita, cewar Asma'u tana yarfa hannu tare da takawa cikin gidan tana ƙare masa kallo. Ba abin da ɗan rakiya ya ce saboda ba a umarce shi da cewa komai ba, kuma ya tabbata duk abin da ke wakana boss ɗinsa yana ji kuma yana gani. Bai furta komai ɗin ba har suka gama isgilancinsu suka gama suka tako za su fita, ya rufa musu baya yana mai da mukullin zai rufe. Asma'u ta dube shi, "Kana wahalar da kanka ne kawai, banda abinka wai meye abun ƙwaƙwamawa wannan kangon kwaɗo ka yi ta wani rufe shi? Da ka bar shi ma a buɗe don bai da maraba da kango." Kallo ɗaya ya mata ya mai da kansa yana ci gaba da rufe gidan. Ran shi fal da mamaki, me ya haɗa boss da wannan gidan, me zai yi da shi, sannan kuma meye gaminsa da waɗannan matan? Ko da ya gama rufe gidan, tuni sun hau kwalta sun yi gaba abinsu. Cikin mota ma zancen gidan suke yi, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Anti Lubabatu ce ta ce, "Anya ko Asma'u wannan plan ɗin bai yi worst ba? Talaucin mutumin nan fa kamar yayi yawa." Ɗan tsaki ta ja saboda sakuwar ta ce, "Kin ji ki ke ma da wani irin zance. To daga ina ɗin ta fito? Ina cewa irin wannan gidan a nan ta ci ta sha, banda ma tsaurin ido irin na talaka, daga an riƙe ka a waje sai ka ce lallai sai ka yi rayuwa irin tasu." Kuma wa ya hana ta musanta zancen tun yana farkon shi? Wai ita Saliha a dole baiwar Allah, munafuka, ina gama kyan shi ta gani ta kasa cewa ba ta son shi. So ni ban ga wani wasu da yayi ba, ungulu ce kawai za ta koma gidanta na tsamiya. Taɓe baki Anti Halima ta yi, sai a sannan ta yi magana. Lubabatu, a yadda yarinyar nan take gani tana da kyau. Lubabatu, a yadda yarinyar nan take ganin tana da kyau, idan ta auri wani kan mage ne zai waye, uban kowa ma neman taka shi za ta yi. Irin su ɗin nan kin gansu haka haka, kin gansu haka haka, ba ƙananun 'yan iska ba ne idan suka samu waje. Allah ne kaɗai ya san manufar jaki da bai bashi ƙaho ba. Daddy ne ma haka kawai ba dangin iya bare na goro ya je ya jaɗubo yarinyar mutane. Ta gama abin da ya kawo ta ma, maimakon ka mai da ita, a'a, ka ɗauko ma kanka. Wai sai ya aurar da ita bayan ko uwarta ba ta ta tata sai kai. Ta ƙarashe magana da tsaki. "Shi yasa nake son ki Anti Halima, kin fi kowa fahimta. Mu ai da yake jakai ne ko?" Lubabatu ta faɗa tana hararta. Dariya ta tana cewa, "Ban ce ba." Nauyayyar ajiyar zuciya ya saki ya soma latsa system ɗin bayan ya gama gani da jin duk abin da ya gudana tun daga farkon shigowarsu ciki zuwa barin su unguwar. Tunani ne cikin ƙwaƙwalwarsa kala daban-daban, mamakin baƙar zuciya da mugunta irin ta wasu mutane. Buri da fatan jefa ka a rana ko da baka taka wa kowa komai ba. Aisha dai Aisha ba a son ci gabanta a rayuwa kwata-kwata. Shi kam wannan wani irin gata zai yi mata da ya dace da ita wanda zai ba da mamaki ya girgiza zukatan maƙiya? Mamakin abin da Aisha ta yi wanda ya tsare wa Asma'u a rai yake yi. Me ta yi mata mai zafi da take yunƙurin daƙile duk wani ci gabanta? Wace irin mace ce Asma'u?
Ba ma ita kaɗai ba, hatta da 'yan uwanta ya fuskanci haka suke. Ta ina suka gado wannan halayya? Wato, da da gaske shi ɗin haka yake, za su fi kowa farin cikin dawwamarta cikin wahala kenan. Kusan wunin ranar baki ɗaya abin da ke masa kai komo kenan a zuciya, har sanda yake zaune gaban Anni yake cin abinci, abin da ke tsunkulinsa kenan. Muhammadu, lafiya dai? Gajiya ko kuma aikin? Ɗan murmushi ya sannan a nutse ba ta labarin duk abin da ya faru. Kai take jinjinawa cike da mamaki da nazari. Muhammadu, yarinyar nan tana buƙatar wani ginshiƙi da zai tallafe ta. Ina ma a ce kana mata soyayya mai ƙarfi wanda za ta zame mata jigo. Sai dai duk da haka ina jin ƙaunar zama da ita. Sai nake ji kamar a maida ɗaurin auren gobe, ka ɗauko ta daga cikinsu. Me yasa mutane zuciyoyinsu suke cike da kishi, ƙyashi da hassada? Allah ka shirye mu, ka gyara mana zukatanmu. Ta furta cikin sanyin jiki. Amin ya Allah, amin Annina. Tun da suka dawo babu zancen da suke sai na gidan Aisha. Momi na ji, bata dai tanka komai nata ba a ciki. A sannan Anti Safiya ta dawo daga kai Al'amin asibiti. Ganin ta gama da wuri sai ta zarto gida. Nan ta taras da su, ta kuma ji duk abin da suke faɗi ɗin. Babu wanda ta ce wa uffan, sai ta yi ma kamar bata san me yake faruwa ba har suka gama sha'aninsu, kowace ta wuce gidanta. Suka bar Safiyan a gidan. Ke yaushe zaki wuce? Kowa ya tafi ya barki. Momi, dukkaninsu fa sun riga ni zuwa, kuma ma sai na yi sallar isha. Abban Al'amin zai zo mu wuce tare. Ai shikenan, ta faɗa tana ci gaba da aikin gabanta. A nan ta yi sallar isha ta ci abinci. Bata jima da kammalawa ba Daddy ya shigo gidan. Mintuna 10 ta bayar ta kwantar da Al'amin, sannan ta wuce zuwa falon Daddy. Yana zaune saman kujera sanye da jallabiya, da alama daga wanka ya fito, ya yi shirin cin abinci. Da murmushi a fuskar shi suka gaisa, saboda duk cikin yaransa bayan Asma'u ita ce ta biyu a wanda yake so. Ita ma Asma'u don ita ce auta, shi yasa ta shiga ran shi. Tana da halaye irin nashi, sauƙin kai da fahimta gami da rashin ɗaukar komai da zafi. Amma a ce tun safe kina gidan nan, me kike yi baki koma gidanki ba, Safiya? Murmushi dai tana duban sa sannan ta ce, magana nake so na yi da kai ne, Daddy. Ta ƙarashe maganar yana ɗan satar kallon Momi. Bisa dukkanin alamu ba ta son yin maganar tana wajen kenan. Ya fahimce ta, hakan ya sanya ya dubi Momi da ke kicin kicin zuba masa abincin daren shi wanda Aisha ce ta girka, ya ce, je ki haɗa min kofi, Sa'adatu. To, ta ce tana ajiye serving spoon ɗin hannunta ba tare da ta fahimci komai ba ta miƙe ta fice.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.